Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za a fara aiwatar da sababbin dokokin haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu a watan Janairu na shekarar 2026. Shugaban hukumar haraji ta ƙasa Zacch Adedeji ne ya bayyana hakan a yayin da yake zantawa da manema labarai a ranar Laraba bayan kammala bikin sanya hannu kan sabbin dokokin guda huɗu. Adedeji ya ce gwamnatin za ta iya amfani da watanni 6 da ke gaban da wato da ke gabanta domin kammala shiryawa da tsara matakan aiwatar da dokokin, tare da baiwa hukumomi da ma'aikatu da ke da hannu a lamarin damar shirya yadda wata za a ya kamata. Kazalika, shugaban ya tabbatar da cewa za wato daga yanzu za an sanya sunan hukumar da yake jagorantar daga Federal Inland Revenue Service, wato FIRS, zuwa Nigeria Revenue Service, NRS, kamar yadda sabuwar dokar ta tanada. Cikin makonnin da suka gabata ne dai shugaba Bola Tinubu ya rattaba hannu kan wasu dokoki da suka shafi sauye-sauye a tsarin haraji, wurin da ake fatan za su inganta tara kuɗaɗen shiga da kuma sauƙaƙa hanyoyin biyan haraji a ƙasar. Adedeji ya ƙara da cewar aiwatar da waɗannan dokoki zai kasance cikin tsarin da ba zai ƙara nauyi ga 'yan Najeriya ba, amma zai bai wa gwamnati damar ƙarfafa tattalin arziki da inganta jin daɗin al'umma.